إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 29 ga watan Zulhijja shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ga watan 6 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin abawabun nikahi ar Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ina jin da har yanzu muna cikin karashen ko babi na 17, babu ma ja'a fi isti'mar al-bikr was-sayyibi. A ciki muke ko haka ne? Ko mun karasa hadisin? Za mu karasa hadisin. Haddathana Qutaybah ibn Sa'id, haka ne ko? Qala haddathana Malik. Muna nan a babin da Imam Tirmidhi ya kulla mana shi, shine babin da ya zo wajen ana neman umarnin budurwa idan za a aurar da ita, a nemi umarnin bazawara yayin da za a ainihin aurar da ita. A wannan babin muke. In za ka aurar da bazawara, yana da kyau a nemi umarninta. Kin ba da umarni a aura miki wane? Kin ba da umarni a aura miki wane? Da budurwar da ainihin wato ita bazawarar duk sai an nemi izinin su. Shine neman izinin, duk sai an nemi umarnin su. Shi waliyin, eh, kin yarda, kin yarje, an gane. Ita bazawara an ce sai ta yi bayani kuru-kuru da bakinta, ta ce eh, na yarda, na amince, saboda ita ta je ta yi aure, an yadda babu jin nauyi sosai a ainihin wato fuskarta da shauransu. Ita ko budurwa an aka ta yi shiru, aka ce shikenan, a yadda ba matsala, kar a takura. He ki faɗa min lalle he kin ce kin yadda da bakin ki ta kwan. Don ta faɗa ta ce baba na yadda, an samu matsala. An gane ai, ma'ana babu kunya kenan. In ka je ta yi shiru, ta amince kawai. Sai dai suka ce in ta fashe da kuka ko kuma ta tashi ta girka guje ta bar wajen, to alamun ba ta so. Ina fata an gane. Amma in ta yi shiru to ba matsala. Shine batun da muke za mu karasa hadisin ko. Haddathana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Malik ibn Anas an Abdullah ibn al-Fadl an Nafi' ibn Jubair ibn Mut'im an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas ya ce anna Rasulullah, Ibn Abbas ya ce annabi ya ce, qala ya ce al-ayyimu, bazawara kenan, a haƙo ita tafi cancanta bi nafsiha da kanta, min waliyaha daga waliyinta. Wannan za mu je Imam Tirmidhi, wai da wannan kalma wasu suka dogara, an gane, Hanafawa ne, da cewa ya mace za ta yi aurar da kanta shi, alhali an ce a ya mace ba ta yi aurar da kanta ba, dole hidiyo ne ya aurar da ita. Wai da wannan saboda an ce al'ayyimu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha, an gane, ya suka kafa hujja da wannan hadisin akan ah, ashe mace za ta yi aurar da kanta ba tare da wani ya aurar da ita ba. Sai suka ce a'a, ba su gane ba ne. An gane, Ibn Abbas fa shi ya rawaito wannan hadisin, kuma Ibn Abbas shi ya rawaito hadisin la nikaha illa bi waliyyin. Ba mun yi shi ba baya? Babu aure ba da waliyi. To an ka hada, yaya za a yi ya zama haka? Abinda ake nufi, ina fata an gane ko, mace ita tafi cancanta ta yi umarni ta ce ta yadda aurar da ita, ba gaba gaɗi ba. An gane da kyau ko? Waliyi ya ce kawai na amince ku aurar da ita. A nan ta ba da umarni. Umarnin bazawara yana gaba da umarnin waliyi, shine ma'ana. Bazawara ya ta ce na yarda a aurar da ni, sannan waliyi sai ya fito ya ce kai, ni ma na yarda. Ai ana ganewa, yardar bazawara gaba yake da yardar min waliyaha, shine ma'ana na ba da. Amma idan waliyi ya ce ni na yarda a aurar da ita, ita kuma ita ce a ni ban yarda a aurar da ni ba, to nan fa maganar ta zabi, ba za mu maganar waliyin ba. Sabanin idan ita ce na yarda a aurar da ni, sai waliyi ya ce ni kuma ban yarda a aurar da ke ba, a nan wajen alkali tirsasa waliyi zai dole a aurar da ita. Amma fa a can idan ta ce ta yarda a aurar da ita, ba zawara fa muke magana, shi kuma sai ya ce ban yarda a aurar da ita ba, ita tafi cancanta a karɓi maganarta, a aurar da ita. Dan Allah ana ganewa, shine ma'anar wannan karatun, kamar yadda Imam Tirmidhi shi ma zai kare mana bayani.
Waliyin nata sai dai in ya gano ta ƙarar.
Ko da cuta ƙarara.
Sai dai kare.
Ai bazawara ce mala, ko da cuta ƙarara ya je gaya mata wance akwai cuta, an ga zancen sharɗi, wance akwai cuta a auren nan, na gano kin ji kin ji kin ji kin ji ɗan daba ne.
Na gano kaza kaza, na gano mai yawan saki ne, na gano dukan matansa yake kore su. An gane, ke ma an yi aure ki haka zai kai mata wannan bayanin kawai. Sai ce duk da haka na kafe ina so, shikenan sai aurar da ita. A nan ujubiral waliyu, sai a tirsasa waliyu ya aurar da ita. Ana ganewa da kyau ko? Amma idan ta ce ba na so, to shi kuma bai isa ba nan ma ya tirsasa ta ce sai an aurar. Shine maganar al'ayyimu a nan a haqqu bi nafsiha min waliyiha. Amma ba ana batun ta je ta aurar da kanta ba ne babu waliyi. Da Allah ana ganewa, kamar yadda Hanafawa suka fahimci haka. Bai shawara kenan, sai dai shi bata shawara kuma nan wajen. Wal bikiru, ita ko bazawa budurwa fa, tusta'azanu, ita wannan ana neman izinin tafi nafsiha akan kanta. Ita ma idan me, idan balagaggiya ce, karamar yarinya ce ake magana cewa uba zai iya mata tilasta, saboda ya gano matsala ya ce ke ba zan aura miki wannan mutumin ba saboda gaskiya ba shi da kirki, na bi diddigi kaza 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 kaza. Ita ma karamar yarinya ce. Amma idan ita ma ta kai Munzali adarakat, inji Sayyida Aisha, ta balaga, ga ya mata to fa gaskiya ba yi da kirki kaza kaza, baban na son saka aura mata. Shine tusta azana din. Ita ma sai an nemi izinin zan aura miki wane, ba yi mata tilasta. Fi nafsiha, akan kanta. Wa iznuha, sai dai ita budurwa izininta sumatuha, kun ji ba, ta yi shiru saboda akwai kunya, ita ba taba zuwa ta aure ba, akwai nauyi da kunya. Sumatuha, sai ta yi shiru. Za mu aura miki wane, sai ta yi shiru kawai, ta sun da kanta. Za mu aura miki wane, sai ta yi shiru. Za mu shikenan je aura mata, ba matsala, shirin nan nata. Malai ya ce an Ibn Abbas, an karbo daga Ibn Abbas, anna Rasulullah, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kala, ya ce al ayyimu bazawara. Zahiru hadha al hadis, zahirin hadisin nan an ce al ayyimu hiya sayyibu. Abinda ake nufi da ayyimu a nan ita ce sayyibu, ita ce allati faraqat zawjaha, ita ce wacce ta rabu da mai gidanta, mijinta, bi mautin, ta hanyar mutuwa, aw dalaqin, ko saki, limuqabalataha bil bikri, saboda an ambaci bikiru. Anan muka gano al ayyimu a nan ana nufin bazawara, saboda an ce wal bikiru, da budurwa. Anan hadisin muka gano al ayyimu wacce ta taba aure, an gane, tun mijinta suka rabu, ta hanyar mijinta ne mutu ko sakinta ne yayi, wani ta yake ce al ayyimu, saboda a hadisin an ce wal bikiru. Kuma anan aka ce a haƙu bi nafsiha, ita tafi cancanta da kanta, min waliyaha, daga waliyinta, ay tanduku, ita za ta yi furici, bi nafsiha, da kanta, ta ce na yarda aurar da ni ga wane. Wala yadqul waliyu anha, bai halatta ba waliyi ya zama a matsayinta ya furta mata ya ce eh, ni na yarda aurar da ita. Shine abin da ake nufi. Baya halatta waliyi ya ce ni na gamsu, na yarda aurar da ita, na yarda aura mun aurar da ita. A'a, sai ta furta da bakinta ta ce a'a, a aurar da ni ga wani. In ta furta shikenan. Sabanin budurwa, budurwa ba lalle ba ne in dai an je an nemi izininta, wani fa za mu je mu aura miki aure da shi, sai ta shiru, shikenan, ba matsala. Amma in ba zaura ta yi ta ce i, a je a aura min aure da shi, shine bambanci. Eh, ta faɗa da baki ta ce i, amma budurwa in ta ce i, kamar da na gaya muku, an samu matsala, an samu wayewa na zamani ne, ta yi boko, dan Allah ana ganewa. Amma in ba haka ban dai ta shiru ba matsala. Shine wa iznuha, izininta, sumatuha, ta yi shiru, shine sumatu. Malam ya ce hadisin nan na Ibn Abbas hadisi ne gangariya, domin Imamu Muslim ya fitar da shi. Akwai ayyimma guda 21 da suka fitar da wannan hadisin. Qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ce haza hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne mai daraja, hasan sahihun. Nace ma gangariya ne. Rawahu, inda Imamu Muslim ya fitar da shi ko, rawahu Shu'ba, Shu'ba ma ya rawaito hadisin nan, wa Thawri, da Sufyan ath-Thawri, an Malik bin Anas, daga Malik dan Anas ne. An gane, wa qad tajja ba'd an-nasi, wasu malamai sun kafa hujja fi ijazatin nikahi, wajen halaccin yin aure bi gairi waliyin, ba tare da waliyi ba, bi hadal hadisin, da wannan hadisin, kamar bayanin ne muku. Sai suka ce ai wannan hadisin yana nunawa tunda aka ce al-ayyimu ahqqu bi nafsiha, ashe mace za ta yi aurar da kanta ba tare da waliyi ba. Hanafawa ne. Walaysa fi hadha al-hadisi ma tajjubihi. Imam Tirmidhi ya ce gaskiya ba su da ainihin hujja cikin wannan hadisin, wannan hadisin ba haka yake nufi ba, ba su da hujja, inji Imam Tirmidhi. Na ce muku shi ma zai tattauna. Yace domin me? Li'annahu qad ruwiya min ghairi wajhin, domin an rawaito wannan hadisin ta wata hanyar daban. An Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, Anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ibn Abbas ya ce annabi ya ce la nikaha illa bi waliyyin. Kuma hadisi ne gangare, mun yi shi a baya. Babu aure malam sai da waliyi. Kuma Ibn Abbas ne ya rawaito hadisin nan, kuma shi ya rawaito wannan hadisin. Sai kuma ka ce duk sun zama iri ɗaya? Kaga an samu karo kenan. Na fata an gane. Ibn Abbas ya rawaito annabi ya ce babu aure sai da waliyi. Waliyi shi yake aurar da ya mace. Bai ta ta aurar da kanta ba, ta ce na aurar da kaina ba tare da kowa ya sani ba, ba tare da ta wakilta wani ba. Babanta, ɗanta, wanta shine zai je ya shige gaba ya zauna ya aurar da ita, amma ba ita ta je ta zauna ba ta aurar da kanta. Ko kuma a zo a tambaye ta, ta ce na aurar da kaina, shikenan. Dan Allah ana ganewa? To sai wasu kafa hujja da cewa ainihin da aka ce al-ayyimu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha, ai yana nuna wai ita tafi cancanta ta aurar da kanta ba waliyi ba. Sai suka ce ba haka ba ne. Imam Tirmidhi ya ce ba haka ba ne, ga ma'anar karatun. Yace kuma wa haka za a fata bihi Ibn Abbas, haka Ibn Abbas ya rinka ba da wannan fatawar ba'da nabiyin, bayan annabi ya rasu. Faqala, shi ma Ibn Abbas cewa yake la nikaha illa bi waliyyin, babu aure sai da waliyi. Ai ya mace ba za ta aurar da kanta ba sai dai waliyi ya aurar da ita. Wa inna ma ma'ana qaulin nabi, ma'anar faɗin annabi, Imam Tirmidhi yana fassara mana, shine ake cewa fassarar malamai ake bi, ba ka ɗau fassara kai da kanka ba ka ce bari ni ma in fassara kamar da wasu ka fassara hadisin nan, wanda kuma ba haka ba ne. Ma'anar faɗin annabi da ya ce al-ayyimu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha, inda akasara ahlil ilmi, a wajen mafi yawan malamai, ga ma'anar: annal waliya, shi waliyi, la yuzawwijuha, ma'anarsa ba zai aurar da ita ba, illa bi ridaha, sai da yaddarta, wa amriha, sai da umarninta. Fa in zawwajaha, idan ya aurar da ita ba tare da yardarta ba, ba tare da umarninta ba, fannikahu mafasuhun, auren lalatacce ne, babu shi. Ala hadisa Khansa'a, yana nan akan hadisin Khansa'a binti Khizamin da ta zo ta ce ya Rasulullahi, babana ya aurar da ni ba tare da izini na ba. Annabi ya ce babu aure. Yi raddin auren, ya ce babu aure. To yana kan wannan hadisin. An gane, kowa ya aurar da mace ba tare da umarninta ba sai ya same ta, in dai ba zawara ce ba. Ita ma budurwa in ainihin balagaggiya ce, in ba balagaggiya ba ce shine yake da iko ya aurar. Dan Allah ana ganewa? In balagaggiya ce sai ya ce to yanzu kin yadda aura miki wa nan? Sanda ba za ta yi daurin auren fa ake nufi, ko da can duk ta yadda din, an ba ta dama, duk sun samu yarjejeniya da gamsuwa, sanda za a daura auren a ƙara tuntuɓar ta, kin amince a aura miki wa ne? Haisu zawwajaha abuha, inda babanta shine ita ainihin wato Khizami din ya je ya aurar da ita, wa hiya sayyibun, alhali kuma bazawara ce. Fa karihat zalika, tace ba ta son auren. Raddin nabiyyu nikahu, sai annabi ya mayar da auren sa. Hadisi ne gangariya. To akan haka ake nufi. Saboda kan baka gane ba kar ka fassara shi, wannan fassara ita ce daidai, cewa da aka ce al-ayyimu ahaqqu bi nafsiha min waliya, ana nufin ita tafi cancanta ta yi umarni ta ce ta yadda aurar da ita, ba waliyinta ba ne ya fi cancanta ya ce ni ne a haƙu dan aurar da ke ga wanda na ga dama sai na yarda. A'a, yardarka tana biyo bayan yardarta ne, shine ma na karatu. Dan Allah shine a haqqu bi nafsiha. In kaga ka yarda to ta yarda ne, shine ma'ana a haqqu bi nafsiha min waliya. Yanzu an gane hadisin aiko. Malam yake cewa hayyisu zawwajaha abuha, lokacin da babanta ya aurar da ita, wahiya sayyibun, tana bazawara, fa karihat, sai ta ce ba ta son haka. Faraddan nabiyu, sai annabi ya raddin nikahahu. Shine hadisin da akhrajahu Imam al-Bukhari. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi, wa Abu Dawuda wannan Nasa'i. Mala na fata an gane. An Hansa binti Khizamin, daga Hansa binti Khizamin al-Ansariya, anna abaha, babanta, zawwajaha, ya aurar da ita, wa hiya sayyibun, tana bazawara. Fa kari hadu zalika, ta ki haka. Fa atat Rasulullah, ta je wajen annabi, faradda nikahaha, annabi ya raddin auren. Qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami malam afallahu anhu ya ce, afallahu anhu ya ce hadisin nan da muka yi magana akan sa hadisi ne malam gangariya. Wal haqqu, magana ta gaskiya, annahu idza sahha al hadisu, idan hadisin ya tabbata, bi ƙauna tilkal mar'a, ana tattauna ne akan wai waccan hadisin da annabi da Da annabi ya raddin auren bazawara ce. Wasu suka ce a ai ba bazawara bace, kawai an ce mace. An gane? To shine bi diddigi, an gane, ya ce malamai sun bi diddigi hadisin wacce ta zo ɗin nan annabi ya raddin auren ta bazawara ce. To dama ai abin da muke so mu ji kenan. An gane ko? Tunda tana da yanci. To bazawara ce malam. To tabbas kuwa an gane sayyiban bi kauni tilkar mar'ati sayyiban wa bikiran, cewa a'a bazawara ce kuma wa bikiran, har budurwa ma ita ma an taba hakan, annabi ya ainihin wato me raddin auren. To bi hamlil qissati ala ta'addudi ne. Malam ya ce qissar ce tana da yawa, ashe bazawara ta zo ta kawo kuka an aurar da ita ba da izini ba. Kai ba budurwa ma haka, ita ma ta zo ta kawo kuka an aurar da ita ba da izini ba. Ita ce wacce da ƙarshe ta ce ya Rasulullahi, na gamsu da auren. To daman so nake in sanar da duniya cewa mahaifi ba shi da ikon ya aurar da mace in dai ta balaga sai da izininta. Ta ce haka nake so in nuna, haka nake so in ji, kuma ashe tana da wannan damar. An gane? Da annabi ya bata da wannan damar, ya ce ya Rasulullahi, to ina da abin da babana yayi. An gane? To kin ga ke albarka ke ma. Babanki ya ce a lalle ni ga wanda nake so in aura miki, ke kuma kin ce lalle ga wanda kike so. Da Allah ana ganewa? To a nan wajen fa lalle in an je kotu magana ki za a ba maganar babanki ba. To amma in ke maganar baban taki ba matsala, yake albarka ko da ba kya so din. Ina fata an gane, sai ga kin yi albarka. Yace abin da ake nunawa annahu la haqqa lil wali, kaji ba, wali ba shi da haƙƙi fi inkahil mar'ati, wajen aurar da mace albaligati, balagaggiya, bikiran, kaji ba, budurwa ce, kanat aw sayyiban, ko bazawara ce, bigairar ridaha, ba tare da yaddarta ba, amalan bi dalaqin nassi, aiki da nassin idlaqi ne. Ai nassin, akwai nassin da ya ce kawai mace, mace kawai aka ambata, ba a ce budurwa ba ko bazawara. Fata'ammalu bil insafi wala takun asirat taqlidin jimalan. Yace ka kalli karatun nan, tunda akwai ruwa da ta zo kawai mace aka ce, macen nan budurwa ce ko bazawara ce. Ashe ai lallai in dai mace ta balaga, uba ba yi da iko akan ta. In bata balaga ba ne, tana yarinya, ai bata san ciwon kanta ba. To wannan ne in ji wasu malaman, kamar yadda Imam Tirmidhi zai mana babi nan gaba, a iya jinkirtawa har sai ta balaga. In ta ce na yadda, shi kenan aure yayi. In ta ce bata yadda ba, lalata aure. In an aure da ita tana kankanuwar yarinya din, kaji fa, duk da yan dadewa, in ta balaga ta ce to ni auren nan an aurar da ni ne ina kankanuwar yarinya, an gane, ba ni da wayo, ba ni da hankali, yanzu kuma ban gamsu ba, to sai an fa lalata auren nan, kamar yadda zai mana babu yanzu yanzu nan. Gashi nan babu ma ja'a. Mun gama da wannan karatun malam. Ana gane karatun ko? Mun gama da shi, daman karashe ne. Babu ma ja'a fi ikrahil yatimati, kaji ba, babun da ya zo wajen tirsasa, an gane, mareniya, karamar yarinya mareniya, aka aurar da ita alat tazawiji, akan ta auri wani wanda ba ta so, aka tirsasa ta, me hukunci? Bari mu je. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رجع أبي هريرة قال أبو هريرة يتي قال رسول الله، النبي صلى الله عليه وسلم يتي اليتيمة مرينيا مالا، an gane, tusta'amaru, yarinya ake nufi, mareniya kuma tusta'amaru, ana neman umarninta, fi nafsiha, akan kanta in za a aurar da ita. Fa in samatat, idan ta yi shiru, fa huwa iznuha, shine izinin nata mala, ba lalle. Wa in abat, in ko taki ta ce fala jawaza alaiha, bai halatta ba, fala jawaza alaiha, bai halatta aura mata wani ba. Yani yana nufin idza adrakat, idan ta balaga, faraddat, za ta yi raddin aure. Bata balaga ba yanzu aka yi mata aure, da Allah ana ganewa, idan ta balaga za ta iya cewa bata yi auren ba, ko da kaka ba ta kai ta gidan miji. Sannan ta mallaki hankalinta, sai ta ce to yanzu na mallaki hankalina, na yi nazari, mutumin nan ba zan iya zama da shi ba, a lalata auren. Ana bi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al yatimatu, an gane, mareniya, karamar yarinya mareniya, tusta amara, ana neman umarninta, fi nafsiha, akan kanta. Al yatimatu, mareniya a nan, hiya sagira, ita ce karamar yarinya, allati la abalaha, wacce ba ta da mahaifi. Wal muradu huna, abin da ake nufi a nan, al bikrul baligatu, kaji ba, yarinya ake nufi, budurwa balagaggiya. Sammaha bi itibari ma kanat, an ambace ta ne saboda dai ba ta da uba kawai, yasa aka ce mata al-yatima. Ka gaulihi ne, kamar faɗin Allah ne da ya ce wa atul yatama amwalahum. Malam ya ce wa fa'idatu tasmiya, Fa'ida ambatan mareniya a nan da aka yi, mura'atu haqqiha, dan a ƙara kula da haƙƙinta, saboda mareniya haƙƙinta ya lunku akan ka kai waliyi sama da wacce ba mareniya ba. Wa shafaqatu alaiha, da tausaya mata da ake so a yi, fi tahrir kafa'ati, wajen lalibe, sai an lalibe wanda ya cancanta ya aure ta, wa salahin, da nagarta. Fa innal yatima, domin shi maraya, mazannatur ra'afati war rahma, daman shi aka fi sa ran za a tausayawa, shi aka fi sa ran za a ji kansa. Sun mahiya qabala bulugi, sannan idan bata balaga ba, la ma'ana li iznaha, babu ma'ana aka ce a nemi izininta. A nan inda muka gano mareniyan nan ana nufin balagaggiya da aka ce a nemi izininta. A nan muka gano kalmar alyatima a nan ba yana nufin ainihin wato mareniya karama ba, yana nufin mareniyar yarinya, an gane, mareniya amma balagaggiya. Lalle a lura, kada a ce dan ainihin mareniya ce a ce waliyinta ya aurar da ita ga wanda ya ga dama. A nan aka fi so ya fi kulawa sosai. Inda muka gano abun, malam yake cewa wala li ibaiha, fa ka'annahu sharada bi bulugaha, kamar annabi ya shar'anta cewa mareniya ba za a aure da ita bai ta balaga. La tunkau fa, ba za a aurar da ita ba ta balaga. Ita ma fa tusta amara, a nemi kuma umarninta. Domin me mun gano haka? Da ya ce fa in samatat, in ta yi shiru, to fa huwa iznuha, shine izininta. Kuma an ce tusta'mar, dan haka ba karamar yarinya yake nufi ba. Wa in abat, idan ta ki, ta inkari wannan auren, ta ki yadda, to fala jawaza alaiha, to ba za a yi mata tilasta ba, ba za a yi mata ta'addanci ba malam. Shine ai la wilayata alaiha, a nan ba zancen wani walittaka a ce ni ne ba waliyinki, dole yana ta sasa ki. A'a, yani yana nufin idza adaraka, domin ta balaga, faraddat zalikan nikaha, dan haka tana da dama ta ainihin wato raddin wannan aure. Fala tujbaru, ba za a tilasta ta ba. Hadisi Abi Huraira, hadisin nan na Abi Huraira, in ji malam ya ce sahihun, gangariya ne malam. Akwai ayyuma guda 10 da suka fitar da wannan hadisin. Wa bil babi, a wannan babi, an Abi Musa, an kabo irin wannan hadisin daga Abi Musa, Abi Musa al-Ash'ari yake nufi, wa Ibn Umar, da Ibn Umar, wa Aisha ta, da sayyida Aisha. Akwai wa fil babi, a wannan babi, min malam ya zakurhu, inji Imam al-Iraqi, akwai wanda Imam Tirmidhi bai gano ba kuma sun rawaito. An Jabirin, an rawaito irin wannan hadisin daga Jabiru, na huɗu kenan ko, wa Abi Sa'id al-Khudri, da Abi Sa'id al-Khudri, wa Adi bin Amirata, da Adi dan Amira. Ga kuma kissa Hansa'u bint Huzaimin ma, wanda Abu Huraira ne ya rawaito ta. Kaga hima sai ka dora, in ka hada mutum nawa kenan? Mutum bakwai kenan. Duk sun rawaito wannan hadisi cewa dukkan budurwar da ta balaga, an gane, tana da uba ko ba ta da uba, mareniya ce ko ba mareniya ba ce, sai an nemi umarninta za a aurar da ita. Idan aka aurar da ita ba da umarninta ba, aure bai ba. Bari mu ji. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Hurairata, hadisin nan na Abi Huraira hadisin hasanun, ina daraja hasan. Waqtalafa ahlul ilmi, malamai sun yi saɓani fi tazawidil yatimati, wajen aurar da mareniya. Fara'a ba'du ahlul ilmi, wasu malaman sun ce annal yatimata, kaga mareniya, idza zuwijat, idan aka aurar da ita, fan nikahu mawqufun hatta ta buluga. In karamar yarinya ce, to fa auren za a tsaye da shi. To wataƙila ba ta tare ma ake nufi, hatta me? Hatta ta buluga, sai ta balaga. Fa iza balagat, idan ta balaga, fala hal hiyaru, tana da zabi, fi ijazatin nikahi, wajen zartar da auren, aw fashihi, ko ta lalata shi. Ta balaga, to ba yanzu ga kin balaga, kuma ga wanda aka aura miki, kin amince? Ta ce ta amince, shikenan. Da ji a gaskiya ban amince ba, shikenan, sai a lalata aure malam. Wannan wa huwa qawlu ba'd at-tabi'ina, shine faɗin wasu daga cikin tabi'ai, wa gairihim, da wasunsu. Wa qala ba'dhum, wasu malaman suka ce la yajuzu nikahul yatima, baya halatta a aurar da mareniya ko ta balaga, an gane, hatta ta balaga, kai ta balaga. Kuma wala yajuzu lihiyaru, suka ce ba wani zabi da za a bata in nikahin auren. Wa huwa qawlu Sufyan ath-Thawri, shine faɗin Sufyan ath-Thawri, wa Shafi'i, da Imam Shafi'i, wa ghairihima, da waninsu, min ahli al-ilm, ma abota ilimi. Wa qala Ahmad, ga abin da Imam Ahmad ya faɗa, wa Ishaqu, da Ishaqu, idza balagatil yatimatu, idan mareniya ta kai 9 sinina, shekara 9, fa zuwijat, aka aurar da ita, faradiyat, ta kuma ce ta yadda, fan nikahu jaizun, auren ya halatta.
Wala khiyara laha, ba wani zancen a bata zabi, idza adrakat, idan ta ƙara balaga. Ai shekara 9 balaga ne, in dai ta kai 9 ma shikenan malam, amma ba za a ce lalle sai ta balaga ba. Wa hatajja, waɗannan malamai guda biyu, Imam Ahmad da Ishaq bin Rahawaihi, sun kafa hujja bi hadisi Aisha ta da hadisin Sayyida Aisha, annan nabiyya, cewa annabi bana biha, ya tare da ita, wa hiya bintu 9 sinina, tana yin shekara 9. Ashe ya halatta auren da mace tana yin shekara 9. Ballan dana matan mu ne yanzu gurolas ko burolas kuke cewa, burolas. Matan mu ne yanzu fa, yaran yanzu fa, ya shekara 9 za ga wallahi ta inda ka san shekara 20, kuma ya ce ba za a aurar da ita ba. Kuma a lokacin za ga ta nuna din, komai da ake buƙata malam akwai, amma ya ce a ba za a aurar da ita bayan shekarar ta 9. Ku daina malam. Ga matan da da tsamurarru ne duk gaba ɗaya, matan da malam tsamurarru ne, in shekara 9 9 duk aka aurar da su malam. Kanwata tana yin shekara 10 aka aurar da ita, sai take bi na, sai ta shekara wajen 8, wajen 10 a gidan miji ba ta haihu ba. Baba ta ce take kaga har ba ta haihu ba, da ce ai za ta haihu, ki kwantar da hankali, ai ba ta kai ba ne. Allah ba na mata yadda aka damu, tunda yanzu ka san da an yi auren shekara guda ne, an gane ko shekara ba a yi, watan da ta je take ɗauka nan tafi da garwan wankan ka ne da itacen ka, haka ake kiransu. Ina fata an gane. Ai ma'ana kana auren sa ka tana da garwan wanka, ka tana da itace, ka tana da rago, in Allah da wata 9 za ta zo da da koya. Kuma sai a ce ba za a aurar da su ba. Kaga ɓanna ne da ake cewa wai auren wuri, amma ba sa kyankyamin zina wuri. Wannan yarinyar da aka ki aurar da ita saboda ta yi wuri, an gane, kuma a'a ba a ainihin sa wani mataki tsatsaura ba wajen ta zina. Kuma in aka bata saka kai duk tana zinar, sai tana nan tana zinar. Ka gani, an ba sa taɓa kyankyamin zinar wuri, amma ana kyankyamin auren wuri. Ta kai aurar da ita, amma an ƙyale suna ta zina, wallahi duk suna ta zina malam, amma ba kyankyamin wannan ba. Ka ba daidai ba ne. Tana shekara 9 malam ta balaga, balanta na yanzu a dama malam ko aurar da ita. Jama'a ana gane karatun? Malam ya ce wata ja sun kafa hujja malam bi hadisi Aisha da hadisin sayyida Aisha, annan nabi ya cewa annabi bana biha, ya tare da ita, an gane, wal halu al hali anna Aisha ta sayyida Aisha binti tis'i sinina, ya aure da na shekara 6 fa aka daura mata aure. Aka gane cewa bai halatta ba, wanda da mu ma duk ana yi, mu ma mun taso sanda muna yara, ya shekara 6, ya shekara 9, sai ga an kulla mata aure, kuma sai an shekara 1 2 kafin ta tare. Sannan duniya tana zaune kalau malam, dan yanzu tana zaune kalau ne, tunda yanzu ana lallabawa aka ce an ɗaura auren nan, an gane, to in bata tare ba, in Allah ya yarda a gidanka zaka yi ta fara amai sati guda. Ya lallaba, sun lallaba wani wuri ya je ya kwanta da ita. Amma can Allah sai a shekara 3 ba a ji komai ba, ko ba haka ba ne wani yara ma? Ka gani? Sai yasa yanzu nan ranar da aka daura mata aure nan za ka yi ta, ba a daura auren ajiya sannan a ce sai gobe ko jibi, saboda gaggawa malam. Eh, alama ce tashin alkiyama, kun ji? Tana shekara 6 annabi ya kulla mata aure. Sai tara a nan ana nufin tarewa, sai da ta je Madina, sai da ya je Madina sannan ta tare bayan an yi hira. Wa qad qala Aisha, da bakinta sai da Aisha take kafa hujja, take cewa idza balagatil jariyatu, idan yarinya ku ta kai 9 sinina, shekara 9, fa hiya imra'atun, ta zama mace. Kaga kenan, kaga ni sai ka karɓi sai magana nan ta Aisha. Ballantana zamanin yanzu malam. A tun daɗin sai da Aisha ta ce duk inda yarinya ta shekara 9 ta isa aurar da ita malam, ta kai mace, ta isa aurar da ita. Ai ma'ana ka anna Aisha, kamar sai da Aisha tana nufin annal jariyata, kaga karamayya, kaga yarinya, idza balagat, idan ta kai 9 sinina, shekara 9, fa hiya fi hukumil mar'atil baligati, tana cikin hukuncin mace balagaggiya. Li'annahu yahsul laha hina idan ma yu'rafu bihi nafawa wa darduha min ash-shu'ur wa at-tamyiz. Inji sayyida Aisha tace domin a wannan lokacin duk wani maizi, wani wayewa, wani ganewa malam duk ta sani, ta san abin da zai cutar da ita, ta san abin da ainihin zai amfanar da ita, ko aurar da ita. Qala al-jami'u afallahu anhu, jami'u afallahu anhu ya ce allazi yatarajjahu indi, ni dai abin da ya farin jaye a tare da ni fi hadhihi al-mas'ala, a wannan mas'ala, ma zaba ilaihi man qala, wanda ya tafi da cewa innal bikra al-baligata, kaga budurwa balagaggiya, la tuzawwaju, ba a aurar da ita, illa bi izniha, sai da izininta. Fa in zuwijat, idan an aurar da ita, walam tarda, bata yadda ba, Yufsahu nikahu, a lalata auren, kama fa'alahu nabiyyu, kamar yadda annabi ya lalata aure, ya lalata auren budurwa balagaggiya ce, ya lalata auren bazawara balaga bazawara ce. To dan haka ni ma ina rinjayar da wannan fatawar. Shine ra'ayin mutanen farko, ba shine abin da Imam Tirmidhi ya kawo mana ba nan, ko ba haka ba ne? Shine ra'ayin mutanen farko. Yace gaskiya ni wannan ra'ayin ya fi rinjaya tattare da ni, domin wa huwa allazi wa hadha huwa allazi dallat alaihi al-ahadith as-sahiha, domin wannan ra'ayi shine wanda hadisai gangariya suka nusatar akan haka, allati marra bayanuha, wanda duk mun yi bayanin nasu. Dan Allah ana ganewa. Yace gaskiya da dafaran jaye da balagaggiya, in dai budurwa ma balagaggiya ce, ba sai bazawara ba, ita ma a nemi izinin ta. In bata ba da izini ba, kada ya auren nan. Idan an yi auren ba izinin ta, aure ya lalace. Babu ma ja fil waliyaini yuzawwijani, babun da ya zo akan waliyai guda biyu ne suka aurar da mace ƙwaya ɗaya, duk suna da iko. To yayyanta ne misali, ka san wa ai wali zai iya zama yayyanta ne guda biyu, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ma duk gaba ɗaya, ko uba ɗaya suka haɗa, duk waliyai ne malam. Na fata an gane. Ko kuma a'a, kakanninta ne guda biyu, ko kuma a'a, ammominta ne guda biyu, yayyan mahaifinta duk guda biyu, kawai yana da dama malam. Wannan ya aurar da ita ga wani, wannan ma ya aurar da ita ga wani, yaya za a yi? Bari mu ji to yadda za a yi. حدثنا قتيبة قال حدثنا غندر قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن الحسن، حسن البصري kenan isa suka ce wannan hadisin bai inganta ba. An Samurata bin Jundabin, daga Samurata dan Jundabin, an gane, saboda sun ce Hasan al-Basri, ina fatan an gane, bai ainihin wato akwai tadalisi, ya ce an kuma shi kuma Samurata da an hadisi ko ɗaya ne taɓa rawaitowa daga Samurata, shi Hasan al-Basri. Dan haka suka ce wannan ruwaya bata inganta ba. Anna Rasulullah, daga Samurata dan Jundabin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce ayyuma imra'atin, duk matar da zawwajaha waliyani, waliyai guda biyu suka aurar da ita, fa hiya lil awwal minhuma. Kaji an yanke, an yi sulhu malam. To na farko wanda ya riga aurar da ita na farko shi za a yarda da shi. Waye ya fara aurar da ita? Wane. Sannan sai wani ya zo ya ce ni ma ban yarda ba, na aurar da ita ga wane. To na farkon shi za a ba wa dama, an gane. Na biyun sai a ce wani kai haƙuri. Wa man ba bai'an, haka hukuncin yake, wanda ya sayar da wani abu min rajulaini, ga mutum biyu, fa huwa lil awwal minhuma, wanda aka fara sayarwar shine a haƙu ya ci gaba da riƙe wannan abun, sai a bawa nabiyin. Nabiyin da aka sayarwa sai a ce wani kai haƙuri, mutum ne ya sai da abu amma kuma duk ga mutum biyu. To shi ma an hukunci ya zo an je gaban alƙali, wanda aka sayarwar na farkon, an gane, shi za a ya ci gaba da tafiya da abun. Ina fata an gane. Na biyun sai a ce wani kai haƙuri. Malai ya ce an Samurata, an karbo daga Samurata bin Jundabin, an gane, anna Rasulullahi ya ce annabi ya ce ayyuma imra'atin, duk matar da zawwajaha waliyani, waliyai guda biyu suka aurar da ita, min rajulaini, ga mazaje guda biyu, fa hiya lil awwal minhuma, to na farkon, lin nakihi al awwal, ga wanda ya aurar da ita na farko, an gane, minan nakihaini, ai a lil wali al awwal, sai a bawo wali na farko, shi yake da wannan damar, min al waliyai ɗin nan, yunfazu fihi, sai a zartar da umarninsa, duna tasarrufu sani, banda nabiyin. Wa man ba'a bai'an, wanda ya sayar da wani abun sayarwa, min rajulaini, shi ma daga mazaje guda biyu, fa huwa lil awwal minhuma. Fihi dalilun ala anna man ba'a shay'an, ai wanda ya sayar da wani abu, min rajulin, ga wani mutum, summa ba'ahu, sannan ya ƙara sayar da wannan abun ga wani mutum, lam yakul lil bai'i thani hukumun, an gane, nabiyin ba shi da wani hukunci ma da ai bal huwa badalo, nabiyin batacce ne, sai a ruguza cinikinsa. Malai ya ce hadisin nan na Samurata bin Jundabin hadha da'ifun, nace ma da'ifi ne, an gane. Amma wanda ya ce ai wai saboda Hassan al-Basri ya taba jin, an gane, Samurata gaira hadisi haqiqa, bai taba jin wani karatu a wajensa ba in ba hadisin haqiqa ba, hadisin yi wa yaro haqiqa, yaron da aka haifa a yanka mar rago, shi kare ne hadisin da Hassan al-Basri ya taba ji daga Samurata. Yace wannan magana ce haka take wannan maganar. Amma a nan mu mai dalilin da yasa aka ce bai inganta ba, akwai ana ce Hassan al-Basri ya ce an, ga Qatada ma ya ce an, kuma dukkan su mudallasai ne. Shine dalilin da yasa wannan hadisi kawai bai inganta ba, sun yi ana ana. Hassan al-Basri babban malami ne amma yana yin tadalisi. Qatada babban malami ne amma shi ma yana tadalisi. Idan ka lura da wannan isnadin, cewa aka yi mai an Qatada, Qatada mudallasi ne, an Hasan, Hasan mudallasi ne. Sannan Hasan al-Basri a nan da cewa i sami'tu Jabira, shikenan sai mu ce ya inganta. To shine dalilin da yasa wannan ainihin hadisin bai inganta ba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce haza hadisin hasanun, hadisin nan ne hasanun ne a wajena. Wala amalu ala haza, kuma yake yana kan wannan hadisi inda ahli ilimi, a wajen malaman hadisi, a wajen malaman ilimi, la na'lamu bainahum fi zalika ihtilafa, ba mu samu saɓani ba malam a tsakanin malamai akan wannan batu. Shine me? Idza zawwaja ahadul waliyaini, idan ɗaya daga cikin waliyai ya aurar da wata qabala al-aharin, ɗayan ya riga shi, fan nikahu al-awwal, to auren da na farko ya aurar ja ya zo duk rigimar da yake malam, na farko za a gabatar. Wa nikahu al-akhari, nabiyin da ya aurar da ita mafsuhun, sai a lalata shi. To wa in zawwaja jami'a, in rana guda ne fa, a lokaci guda malam, wataƙila a nan da aka zauna, shi wannan waliyin yana zaune, wannan waliyin wana zaune, na aurar da ita gawa ne, shi ma wani ya ce ni ma na aurar da ita gawa ne, kai rigima ta kai rigima. An gane da kyau ko? To yaya zai? In ji malam ya ce fa ne kawo huma jami'an mafasuhun, duk auren su ya lalace. Wace rigima za a daidaita? Kawai babu aure, za ta ba je can a san yadda za a yi sulhu, a samu wani a cikin su dai lalle ya aurar, ko kuma a samu wani daban ya aurar. Wannan wa huwa qawlu Thawri, shine faɗin Imam Thawri wa Ahmad da Imam Ahmad wa Ishaqa da Ishaq bin Rahawayhi. Malam yake cewa, inji qala Jami'u afallahu ta'ala anhu, Jami'u afallahu ta'ala anhu ya ce hadisu Samurata, hadisin nan na Samurata, Uqbata bin Amir a sharhi kenan ya ƙara kawo mana hadisin Uqbata bin Amir ba gairu sabit, malam ba su inganta ba, duk da kaji Imam Tirmidhi ya ce ya inganta, kama sabaka bayanuhu, yayi bayani a sharhin, ya ce batun nan na Imam Tirmidhi da ya ce hasanan ne, ya ce bai inganta ba, sai dai wallazi ya tarajjahu indi, inji babban malami kai Allah jikan Muhammad al-Yutubi, ya ce abin da ya farin jaye a waje na al-mazhabul awwal, mazhaban mutanen farko, shine wa huwa ma dalla alayhi hadisul babi. Ba Imam Tirmidhi ya ce malamai akan wannan hadisin suke ba, cewa shine me, shine mazhabar mutanen farko, idan waliyai biyu suka aurar, wanda ya raga to shi ake barwa auren. Dan Allah ana ganewa, na biyu sai a ce wani kai ka haƙuri, an gane, na kai naka ya lalace malam, ba za ce su rinka dawa kowa ba, wato wannan ya tare gidanta kenan, wannan ma ya zo ya tare, to zo su yi ta lalata da ita, a baya halatta. Ɗaya ne shine wanda ya riga, ya ce ni ma ina kan wannan fatawa. Wa huwa in lam yasihha, ya ce ko da hadisin nan bai inganta ba, lakinnahu mazhabu jullu ahli ilmi, sai dai mazhaba ce ta manyan manyan malamai. To malamai in suka tafi akan abu ai sai a tafi akai kai ma, ko da hadisin bai inganta ba malam. Hatta da at-Tirmidhi ya ce domin har Imam Tirmidhi sai da ya da'awar al-ijma' alaihi, sai da ya ce malamai baka ji abin da ya faɗa ba, ya ce me ya ce? Dan Allah ba nan Imam Tirmidhi cewa i la na'lamu bainahum fi zalika ikhtilafan ba, ai dawa ce ta ijma'i. Imam Tirmidhi sai da ya da'awa cewa shi bai ga saɓani ba, mafi yawan malamai sun tafi akan an samu irin wannan rigimar, to na farko ake bawa auren wanda ya riga ya daura, shi ma wancan sai gobe ya ce na aure da ita gawa ne, ko sai da aka jima bayan awa ɗaya na auratar da ya gawa ne, to na farko za a yarda da shi, na biyan sai a lalata auren. Sai ya ce wannan batu ni ma ina kansa, duk da cewa hadisin bai inganta ba, domin Imam Tirmidhi ya yi da'awar ijma'i na malamai, ya ce ni ma na tafi akan haka. To kaga an samu me haka shine ilimi, ba kai karatu ba ka ban mutane a jaye ta rigima. Dan Allah ana ganewa, ka fayyace musu me yafi rinjaye. Ina ganin a nan za mu iya tsayawa ko sai mu tashi babu ma ja fi nikahil abdi bi ghairi izni sayyidihi. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya datar da mu, Allah ya jiminci lamarin mu.
Ala ya auren da aka yi da za a fara da jera.
Don ni kenan.
Inda aka ga an jera mutane a kai sadaka za ka ta kanta wancan ma za a ba ta wakila a cikin su wancan wa za a ba kawai sai a kuma za a bayyana.
Ba a so ne an ce ma an ka lura ai ƴaƴan da suna da mutunci mala, ƴaƴan da suna da biyayya, amma dai babu kyau, su ma ai rashin ilimi ne, jahilci ne, amma wurin fagarwa yayi. An gane, iyaye sukan tirsasa ƴaƴayensu a da su aurar da su, kuma ga yaran da sun tafi sun yi haƙuri din. Ina fata an gane. Sadakan nan cewa aka yi an ba da sadaka ba ambatan sadaki, ba a ba da sadaki ba, ai lalle ana ba da sadaki ko? Ina fata an gane.
Sai ka ji an ce baban ne ke da.
To ai shine, in dai uban ya ɗauko sadakin ya bata, ya ce ga sadakin ki, ai shikenan malam, aure yayi. A ce dai kawai ambatan sadaki akai, kuma ba a ɗau sadakin an danka mata ba.
Ka gane? To wannan ma babu, amma shi ma ba za ce babu aure ba, tunda jahilci ne haifar suka yi haka. An gane? Duk ƴaƴan da aka haifa mana ƴaƴa ne na halali. Ba ga abin da Imamu Itibi ma ya faɗa ba, ya ce ba za mu ce aure ne bai lalace ba saboda sun yi ne cikin jahilci. Ko da ba ba da sadakin ba, an ce sadaka din, sai ya zama to uban bai ɗauko sadakin ya bata ba. Dan Allah ana ganewa? Auren nan kakka lalata shi ka ce zaman wajo ko suka yi aure ne saboda an yi bisa jahilci ne. Dan Allah ana ganewa? Amma yanzu kada kuskura ya haka. Lalle in an ce sadakar, to ya ɗauko sadakin uban ya bayar. In uban ya ɗauko ai yayi malam, ai yayi. A ce kawai sadaka ne shikenan an baka, amma bigairi zikir sadakin, ba an bace sadaki ba, ba kawo an bayar ba. An gane? In an bace sadaki bayan an yi auren, sai aka ɗauko ɗin aka bayar, wanda da ba a bayar ba, amma an ambace shi, za an ba ta 5,000, 10,000, amma kuma ba a bayar ba. Daga bayan aka bayar, aure duk yayi. Ina fata an gane. In ba a bayar ɗin ba a yanzu, kakka ba da fatawar cewa babu auren nan. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma arzuqna al-quwwata wan nishada fi kulli khairin. Allahumma arzuqna al-quwwata wan nishada fi kulli khairin. Allahumma arzuqna al-quwwata wan nishada fi kulli khairin. Allahumma subb alaina al-khaira sabban sabba ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم ارزقنا رزقا حسنا. اللهم ارزقنا رزقا حسنا. اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، وبارك على محمد وعلى ال محمد، كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.